Alhamdulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, wannan saƙo ne cikin gaggawa nake ƙoƙarin aiko da shi zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi na arewacin Najeriya, ko ma in ce na duniya baki ɗaya, daga nan ƙasa mai tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mun wajen isar da saƙon yadda ya kamata. Abu na farko, ‘yan uwa, shine laifi ne gagarumi a cikin addini mai da lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wasa. Abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mai da shi wasa, wannan laifi ne gagarumi a cikin addini. Idan akwai gaba ko akwai wata ƙiyayya tsakaninka da wani mutum, ka ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi amfani da shi don ɓata abokin gabarka, wannan wasa ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan akwai gaba tsakaninmu da 'yan ɗariƙa, to bai kamata a ce su yi amfani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don su ga sun cika wa kansu burinsu ba. Bai kamata 'yan ɗariƙa su ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za su dinga yin amfani don cimma burinsu. Wannan wasa ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ina gaba da kai, kawai sai in yi kuwa in ce, jama'a, wane ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai saboda akwai ƙiyayya da gaba tsakanina da kai, saboda kawai akwai gaba da ƙiyayya tsakanina da kai, da haka duk lokacin da nake ƙoƙarin wato in ga na ga bayanka ko na ga ƙarshenka ko kuma na magance abin da nake ji a zuciyata na tsanarka, sai kawai in yi amfani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mai da manzan Allah wasa ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka bai kamata ba, bai dace ba, laifi ne babba a cikin addini. ‘Yan ɗariƙa, akwai saɓani tsakaninmu da ku cikin aƙida. Muna karanta aƙidun shehunanku, aƙidu na shirka, na kafirci. Muna bayyana wa al'umma cewa akwai aƙidun shirka da shehunanku suka rubuta. Idan za ku iya kare abin da muke karantawa cikin littattafan shehunanku, to ku fito kai tsaye ku zo mu zauna mu da ku a shirya mana zama. Idan ba za ku iya kare abin da yake cikin littattafan shehunanku ba, laifi ne babba a cikin addini ku mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gada wacce za ku dinga takawa don ku cimma wato wani buri naku. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan wasa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai in ce, a tunda ina gaba da wani, bari masa sharri, ya zagi manzon Allah, wallahi tallahi ba za mu bari ba, akan manzon Allah duniya sai ta tashi, wallahi ba za mu bari ba, ko da an bari mu za mu ɗauki hukunci a hannunmu. Wannan abin da kuke yi, 'yan ɗariƙa, kowa yana ganin ku fa. Jami'an tsaro suna ganin ku, al'ummar musulmi suna ganin ku, kowa ya san mecece manufarku, kowa ya san mecece manufarku. Matsa lamba da muka yi muku a cikin aƙidunku da bayanin abin da shehunanku suka rubuta, wannan shi yasa kuke ganin bari ku ɗauki matakin yi mana sharri kawai. Wannan yasa kuke ganin bari ku ɗauki matakin ku yi mana wannan sharri. To amma haƙar ku ba za ta cimma ruwa ba, da yaddar Allah subhanahu wa ta'ala da iyawarsa. Wannan game da 'yan ɗariƙa kenan. 'Yan uwa musulmi, abin da 'yan ɗariƙa suke yaɗawa na cewa wai mu ɗin nan wai mun yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, 'yan uwa musulmi, wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Subhanaka hadha buhtanun azim. Ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce mara tushe. Ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ƙarya ne, ƙarya ne abin da ake faɗa na cewa wai mu mun yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙarya ce, ‘yan uwa musulmi, ƙarya ce suke faɗa. Don haka A menene abin da muka faɗa wanda ya zama ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A tara mana malaman duniya baki ɗaya. A tara mana malaman duniya duka, a kawo su mu tattauna. Menene muka faɗa wanda ya zama ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Cewa manzon Allah ya mutu shine ɓatanci? Ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma wurin Allah yake neman taimako, don haka abin da ya koya mana shine mu taru mu nemi taimakon Allah? Wannan shine ɓatanci? Wannan shine ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa mu nemi taimakon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma neman taimakon Allah yake yi, shi ma daga wajen Allah yake neman taimako. Allah ta'ala ya ce, "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah." Allah ya ce wa munafukai, idan ba ku taimaka wa manzan Allah ba, to Allah ya taimaka masa. Shi ma manzan Allah taimakon Allah yake jira, sallallahu alaihi wasallama. Mu ma abin da ya koya mana shine mu nemi taimakon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Allah subhanahu wataala ya ce, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ina fata muna fahimta. Dan haka Allah subhanahu wataala shi ke taimakawa kowa. Taimako yana wurin Allah. Taimako yana wurin Allah. Allah ta'ala ya ce, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Thumma wallaytum mudbirin. Ina fata muna fahimta. Dan haka a gurguje 'yan uwa shine Allah subhanahu wataala ya ce, wallazina yad'una min dunihi la yastati'una nasrahum wala anfusahum yansurun wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Dan haka 'yan uwa, yanda maganar take shine cewa an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙarya ce. An dai faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abun bauta ba ne. Daga wurin Allah subhanahu wataala kaɗai ake neman taimako, kuma duk wanda ya nemi taimako daga wajen wani Allah, komai darajarsa, komai girmansa, ko da fiyayyen halitta ne Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, duk wanda ya bar Allah ya nemi taimako daga wajensa, to wannan ya yi shirka, ya fita daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka gina shi akan a kaɗaita Allah da ibada. Ina fata muna fahimta. Wannan ita ce maganar mu, kuma ita ce aƙidar mu, kuma har a tashi alkiyama muna maimaita ta. Har a tashi alkiyama muna cewa da Allah kaɗai ake neman taimako. Ina fata muna fahimta. Muna cewa da annabawa da manzanni da mala'iku da salihai da waliyai da duk wani abun halitta, babu wanda ake ɗagawa a bashi matsayin Allah. Babu wanda ake neman taimakonsa koma bayan Allah. Idan aka yi haka, abin da aka yi shine shirka. Neman taimakon wani Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da ba mai iya ikon ya taimaka maka sai Allah, wannan sunansa shirka kai tsaye. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Don haka wannan shine bayani a taƙaice, wannan kuma shine saƙon da nake so in aika shi a gurguje. Kun ji yanda saƙon, kaso na farko zuwa ga 'yan ɗariƙa, na biyu kuma zuwa ga al'ummar musulmi. Jama'a, ku kwantar da hankalinku, ba a yi ɓatanci ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhanaka hadha buhtanun azim. Sai dai an tabbatar da aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, wacce 'yan ɗariƙa ba sa so a tabbatar da ita, a karantar da al'umma ita. To wannan shine kawai abin da ya faru. An karantar da aƙidar da manzon Allah ya zo da ita sallallahu alaihi wasallama. To shine 'yan ɗariƙa suka tashi suna hayaniya domin ba sa son a karantar da mutane aƙida ta musulunci. Suna so a bar mutane a duhu don su sa su bautar shehunnai koma bayan Allah. To an musu bayani ba shehunnai ba, Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fiyayyen halitta, cikamakin annabawa, limamin manzanni, ba kishiya ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya yi bautarsa koma bayan Allah, to wannan mushriki ne, arne ne, ya fita daga addini. Wannan ita ce aƙida ta musulunci. Daga nan har zuwa ƙarshen duniya, in akwai wani malami na musulunci, to da mun dawo, in Allah ya kai mu bayan sallah, muna dawowa Najeriya, a tara mana duk malaman da ake ganin za su iya tattaunawa da mu A gane menene abin da muka faɗa, menene kuma dalilan abin da muka faɗa. Abu na biyu, abin da malaman abin nan ɗariƙa suke faɗa, kama yadda na ji wani ana ce masa Maɗatai, ya fito yana maganganu na tunzura al'umma da cewa za a yi ta'addanci, za a yi yaƙi, za a ɗau doka a hannu. Wannan magana na sha faɗa cewa ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne ɗan ɗariƙa ya yi magana ta ta'addanci. Ɗan ɗariƙa ya ce wai zai ɗau hukunci a hannunsa, ko za a zub da jini, ko wallahi ba za mu yadda ba, ko kuma wallahi ko hukuma ta ɗauka, ko kuma mu za mu yi abin da muka ga dama. Wannan ba abin mamaki ba ne a wajen ɗan ɗariƙa. Dama ɗan ɗariƙa me ya sani cikin hukunce-hukuncen addini? Me ɗan ɗariƙa ya sani game da musulunci? Ina fata muna fahimta. Da haka ba abin mamaki ba ne. ‘Yan ɗariƙa za su faɗi sama da haka, kuma za su aikata sama da haka. Sai dai abin da nake so su sani shine, duk wanda ya yi wani sauti wanda yake ɗauke da barazana, ko kuma yake ƙunshe da cewa suna da ‘yan daba, ko za su aiko ‘yan iskan gari, ko za su ɗau matakin yin ta'addanci ga masu karantar da tauhidi, to babu shakka za mu ɗauki wannan sauti nasa, za mu danƙa wa jami'an tsaro, sannan mu kuma za mu gurfanar da shi gaban alƙali ne. Mu ba 'yan daba ba ne, ba 'yan iskan gari ba ne. Mu ahlus sunna ne da muka san ƙa'ida ta zamantakewar zaman tare, cewa akwai shugabanni waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗora musu alhakin kula da al'amuran al'umma. Mu ba za mu tunzura mutane ba mu ce to za a yi mana ta'addanci, mu ma duk wanda yake ƙaunar mu ya ɗau makami. A'a, ba haka za mu yi ba. Mu abin da za mu yi shine, duk wata magana ta ta'addanci da muka ji ta fito, to za mu tattara ta, za mu danƙa wa jami'an tsaro, su kuma za su ɗau hukuncin da ya dace. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum.